To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Daba Universal Baby Nice gida gida, Asma'u haske maganin duhu, gani nan dai na shigo na ƙara an tayowa inda muke tare da bazawara ta ɗan garuwa. To bazawara dai labarin ta yana ta canjawa, kuma masu sauraro idan kuna biye da mu a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji cewa an kira mai gidanta da zimmar za a yi canjin kuɗi ya kawo wasu kuɗaɗe, matar wani babban babban mutum za ta yi tafiya ta tabbar ƙasar, ya kawo irin wannan kuɗin ƙasashen, ya zo ya ɗauko da zimmar za a yi wannan, ashe wai 'yan damfara ne.
Babban mutum ne. Za a je a
Ya ce ba za a damfare mu ba ana, amma dai bari mu ƙara mu ji, mu matsa mu ji da mun samun labari mu ji me yake faruwa, me ya ci gaba da faruwa.
To jama'a, assalamu alaikum. To lokacin da ya shirya ya tafi, ya je yana jiran su, ya je ya zauna yana jiran su haka, ya musu waya sai suka ce ga su nan zuwa. Kawai suna yana zaune, to dama unguwar irin shiru ɗin nan ce, unguwa ce irin estate ne haka ma. To shiru sai kawai sai ga mota haka ta shawo kwana, bakar mota haka mai bakin gilas, sai suna zuwa suka zuge motan suka fito, kawai sai suka mai attack da bindiga.
Inlahi.
Wajen su shida ya ce suka zo suka kewaye shi, ya kawo wannan kuɗin da aka yi waya da shi, ya kawo, ya ce ya kawo, to ka kawo, sai ya ba, sai ya ce to gashi. Bai masa taurin kai ba, kawai ya buɗe irin wannan ɗin gaban motan shi haka, sai ya ɗauko ya danƙa masa. Da ya danƙa masa sai suka ce to ya ba su wayar shi. Sai ya ce ni ko ku ƙyale ni ko kar ku ƙyale ni, ni ko kun karɓi wayata ko ba ku karɓi wayata babu wanda zan kira muku, ni in samu ma in kai kaina gida. Abin da ya ce musu, suka ce dai lallai sai ya ba su waya. Sai ya ɗauki waya ya ba su, suka ce ya ba da wata, ya ɗauko ɗayar ma ya baya, sai suka buɗe bayan waya haka suka ciccire su masu man shi, sai suka watsa, sai suka ɗaga boot ɗin motar shi, sai suka watsa sim ɗin, sai suka ba shi wayan a hannunsa, sai suka hau motar suka tafi. Kin ga ai kafin ma in ma wani zai kira kan yaki kicin ya sa layin akan waya, kin ga ai sun yi nisa.
Kici kicin ka sa layi ka yi wa.
Kawai suka kaɗa kansu suka yi tafiyarsa. To shi dai a lokacin nan ko dai tashi ya je shi ya ɗauko su masu man shi ya mayar, kawai sai ya ɗauko wannan direban nashi da yake mishi aiki, sai ya kira shi, sai ya ce ka zo ka ina daidai guri kaza, ka zo ka tuƙa ni ka kai ni gida. Sai ya ce mishi to gashi nan. Kawai sai ganin shi muka yi, shi kansa ma direban har ya kashi gida bai san me ya faru ba a gurin. Sai da ya zo ne sai ya zaunar da shi ya ce to kaji kaji abin da ya faru da ni a wannan guri da ka ɗauko ni. Gaba ɗaya jikinsa sai tun daga lokacin da ya jinyan ma sai ta fara ƙaruwa.
Sai ta ƙara ta tun daga asara.
Eh, ga kuma fa kuɗin da yawa gashi kuma yau mafi akasari ma kuɗin ba nashi ba ne, na mai gidan shi ne. To ya zo shi ya fara wannan jinya, kuɗi suka hau kansa, miliyoyin kuɗaɗe suka hau kansa. Ya zo ya kama jinya da tunani, ya kawai yana zaune sai ya sa kuka, ya ce shi in ya mutuwa zai riƙe mai 'ya'yan shi, gashi kuma 'ya'yan ƙanana ne.
Allah sarki.
Babban ma bai fi shekara irin 11 ba haka, bai yi 12 ba. Sai ya ce shi in ya mutu wa zai riƙe masa 'ya'yansa. Haka dai yake ta faman sambatu, wani lokacin da kiga har hawaye ma yana biyo kuncin shi haka. Ya zo shi wannan dai ta wuce, ya sa damuwa a ransa, kasuwan ma baya fita ko da yaushe, har jikinsa ya fara zafi. Sai aka kai shi gidan wani mai magani, sai ta ce ai akwai wani mai magani a guri kaza, unguwar da 'yan uwanta suke, yayinta ne aka guda biyu suke aure a nan garin din. To sai ta ce a kai shi nan. Aka kai shi nan, irin maganin gargajiya ne, to shi kwantarwa yake haka dai da ɗakuna, kowane ɗaki daban ɗaki haka, guri ne babba kamar asibiti amma na gargajiya ne. To tun da ya tafi, to a lokacin bayan an mishi wannan damfarar, to sai komai ya tsaya, babu abinci, sai dai abinci akwai shi a sito, amma kuma babu irin abin da za a sarrafa, babu kuɗi, babu cefane, ba komai, sai dai kai ka nema ka yi.
Ba abin da a sarrafa.
To sai ta ce sai da ya tafi ya kwana 3 a can ɗin, shi da ƙaninsa suka je suka kwana 3. To ranar kwana 3 sai ta ce za ta shirya ta je, maimakon ta ce wancan shirya mu je mu dubo wani, eh, sai kawai na ga ta fara shirye, ta fara shirye, ta sai cefane, ta sai kayan miya ka, sai ta ce gashi nan in yi abinci, za ta dubo shi ta dawo.
Wani.
Tunda ta tafi sai na ga dare yayi bata dawo ba, kuma bata banna dare ba. Dare yayi bata dawo ba, ni kuma lokacin bani da kuɗi. Dare yayi bata dawo ba, ga yara ta bar min da 'ya'yanta guda biyu da kuma ɗan ƙanin shi daman da yake riko da naje na same shi a gurin, shi ma haka ya ɗan fara girma, da kuma waɗannan mazan gidan ɗin ga masu mishi hidima a gidan, duk dai babu kuma komai a hannuna. Sai na kira ta a waya, sai ta ce ita ma kwana ma za ta yi. Sai na ce to ai babu abincin, babu abin da za a sarrafa a yi abinci. Sai ta ce to mu nema. Sai na ce to shikenan. Ni kuma kin ga idan na bar yaran nan da yunwa, hakkin su yana kaina tunda ni ce a kansu. Sai na je na akwai wannan mai shagon da muke karɓuwa ka kaye kaye a gurin sa a Yelis a biya shi. Sai na je gurin Sai na karɓi kaya haka dai, abubuwan da zan yi amfani da su, sai na zo na yi amfani da su. To aka ta kwana ɗaya, kwana biyu, har kwana uku bata dawo ba. Ranar na huɗu sai na ƙara yi mishi waya, sai nake faɗa mishi, sai yake cewa to ai shi yanzu tunda bashi da lafiya duk abin da muka yi ma daidai ne, amma a daina karɓo kaya a wajen mai shago. Na ce to shikenan, ba damuwa. To akwai matar da take kosai haka take kawowa ranar da ba za mu ba, da ke mu ma muna yin na sadaka a gidan. Sai na je ni gurinta na gaya mata, take cewa to ai ita ma daman yau za ta je ta duba shi, amma in zan je in shirya. Sai na ce to zan je. Sai na kira gida, sai aka tura min 2,000. To a garin kuɗin motan daga inda muke zuwa can sai a ce miki 1,000, 1,200, 1,000 har da 500 ma. Na kira aka turo min 2,000, na je na dubo shi, har ma ya sa ta, ni ina gidan fa bai sani in mai in dafa mishi abinci ba, ta sa ya dafa mata naman kaza.
Kamar ya?
Eh, ya kai mata, ta kai mishi kai, ya turo mata kuɗi matar mai kosan. Ta sai kaza ta dafa ta farfesu haka, ta ce daman yau ta yi niyyar zuwa. Sai na ce mata eh, to ni bai san za mu taho tare ba, kawai sai gani na yi. Muka tafi tare. Sai je shi aka zuba mishi abin sa ya ci ya koshi haka dai. Tunda na je na ce mishi ina wuni, ina gajiya, ya jiki, muka gaisa, wallahi ko kallo na bai sake yi ba.
To.
Har na taho. To bayan nan da kwana 2, bayan mun dawo din da kwana 2, abin da yana damuna, babu abinci, babu kuma abincin ma na gidan ya ma fara karewa, tunda sai dai a dafa a sai mai haka da barkono a ci. To haka dai aka yi ta rayuwa lokacin har ya kwantara. So ranan kwana 9, ranan kwana 7 sai ta dawo ita abokiyar zaman nawa, sai ta dawo. Da ta dawo sai nake ce mata to, sai ta ce za ta koma, kuma ta bar mun kuma duk wani abun ba. Bai ce ta bar mun ba, kuma ga yaran ce to inda za ki koma ki tattara 'ya'yan nan ki tafi da su.
Gaskiya.
Ni sai in ji da kaina, tunda ba zai yi ba, shi bai bani ba, ke baki bar mun ba, kina da 'ya'ya a gabana.
Kuma ki ta nemo bashi.
Nace ni ma kuma dan da yake hannuna sai na ci sannan zai samu abin da zai sha. Nace saboda haka kuma ga mutane a cikin gida, kowa kuma in na dora tukunya idan sa akai, tunda an saba ba su. Sai take cewa ita ba za ta tafi da yara ba nan gida, ta kama dai abubuwa dai, nan gidan babansu ne, ban isa in ce ta tafi da su ba, kaza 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 kaza. Sai dai ma in ni ce nake so in wuce sai in wuce, in ni ce zan tafi in tafi nufinta. Sai na kira wannan matar mai kosan, sai nake gaya mata yadda muka da ita. Sai ta ce gaskiya ba haka ake yi ba, tunda kun ban mata yara dole ku ban mata abinci fa ne. Ta ce bai kamata ba, tunda ita me take siyarwa, tunda wannan ɗinki a garin nan ba na yi, ɗinki guri ne ba irin, sai dai ma a kai shaguna haka, ba a sana'a irin a cikin gida. Sai aka dai yi zama dai akan hakan, har da wani makocin mu ma da wannan mai shagon ya ce gaskiya ba haka ake yi ba. Sai suka dai har hada mun kuɗi su wa'annan makwabtan, suka ce gashi nan in ci gaba da haƙuri. Ita kuma ta koma. Tunda ta koma ɗin nan aka kwana 2 abin da suka bani ya ƙare. Wannan mai shagon shi yake ma turo mana haka biredi da safe, dai ba wa yara ko a dafa ko bakin shayi ne haka a dafa kowa ya sha. To aka dai sai har ya kwantara, ran da zai kwana taran nan sai ya kira ni da safe da kansa, ya ji na tara makwabta har an fara kawo min taimako, tunda ina so in tona mishi asiri tunda ba shi da shi. Nace ba tonan asiri ba ne, tunda yaran nan dole ne in nema in ba su.
To ya za ka yi da su?
Nace kuma ni ma shayarwa nake, kuma ɗana bai yi wayan da za a ce na bashi shi ma na sakar mishi ya ci kamar yadda yara za su ci ba, tunda lokacin ma bai fi wata 5 ba, bai ma kai wata 5 ba. Sai ya ce min to shikenan, tunda haka ne ki haɗa kayanki ki tafi gidanku, ki tafi sai na ki tafi, kar ki ƙara nema na, ni ma ba zan ƙara neman ki ba, kuma ke ma kuma ki gaya babanki ma kar ya ƙara nema na.
Har su baba.
Eh, kar in gaya wa iyaye na kar su neme shi akan wani, kawai in tafi gida. Nace to ni ba zan tafi ba sai ka sallame ni kawai, ka in saki na kai ka sake ni a lokacin.
Tunda ka ce iyaye kar su nema
Eh, nace tunda sun ka ce magabata na kar su neme ka, ni me zan zauna in yi a nan? Kuma ka ce in tafi, in na tafi gidansu zan tafi, ka ce kar su neme ka, in ba su neme ka ba za su nema? Zan tafi ne in bar maka aure na a nan? Nace ai ba zai yiwu ba. Sai ce shi dai in tafi, shi ba zai rubuta ba, ba zai kuma furta ba, saboda haka in kama hanya dai kawai in tafi, kan in ya da same ni a gidan nan sai ya bata min rai. Sai na kira dai babanmu na mishi maganan, yayata ma na fara kira, sai na gaya mata halin da ake ciki, ta kuma sai ta faɗa a gida. To a lokacin sai babanmu ya ce to tunda abin yayi tsamari, shi kuma sai ya kira wannan hajiyan da suka haɗa abin. Sai ta ya kira ta, ya gaya mata, sai ta ce to tunda abu ya kai da haka, za ta iya yiwa ma ba a hayyacinsa yake wannan maganan ba, tunda bashi da lafiya, kawai ta taho gida din. Sai ya ce to shikenan, kawai sai ya turo mun yayata ta taho tun daga nan ta tafi can haka, ta tafi can ta biya mana kuɗin mota, aka zo dai aka kwashe kayana, kwashewa ma aka kwata kwata ma komai aka kwashe. Ta zo ta bata zo ba ma, bata taho ba sai wajen ƙarfe 4, bata je garin ba sai wajen 12 dare, ɗaya saura ta ƙwanƙwasa, ta yi min waya na buɗe mata. Ta zo da kuma ya ce sai da gari ya waye ma ya kuma kira, na cika ki ƙara kwana a gidan nan sai da kika kwana, kar ki kuskura in zo in same ki. Na ce to ba komai, na ji an ce ma yayarki a cikin ƙanan nasa wani ya gaya mai, na ji an ce ma yayarki ta zo kun kwana tare, ki gaya mata ku tattara ku bar gidan nan, in na zo na same ku duka har ita sai ne muku rashin mutunci. Sai na ce to shi da bai da lafiya fa.
Shine.
Na ce to shi kenan, muka tattara muka fita da kaya, muka je mu can, akwai wadda ta sani a garin, sai ta je muka je mu gidanta haka, sai aka kirawo ma dillalai suka sai kayan ɗaki na, saboda A lokacin in nace kawo su zan yi daga can zuwa inda nake, za a kashe kuɗin mota mai yawa.
Gara a siyar ma.
Eh, gara a siyar. Sai aka sai da iya kayan ɗakin, sai aka ajiye kujeru haka da akwatuna na da dai keke na da sauran dai tarkace dai aka bari. Sai muka ɗauko iya kayan da za mu iya amfani da su haka da TV muka taho da su. To bayan mun dawo gida da ma jimawa haka, na zo na ina ga na yi kaman wata ɗaya, don har na shiga ma makaranta haka ta matan aure, na koma makaranta. Ina ta zuwa, ina ta zuwa, bai fi dai wata ɗaya, bai kai wata ɗaya ba, sai wani ƙanin shi ya kira ni. To ashe lokacin da na taho din na bar garin, shi kuma wannan a wannan inda yake ma kwana 2 ya ƙara aka dawo da shi gida, jiki ya kuma yin zafi. Sai aka ɗauke shi aka kai shi can garin da wannan yattasa take, wannan hajiya. Aka kai sa za a yi masa magani. Har babanmu ma ya shirya ya je ya duba shi, bai fi sati 2 ba ya je duba shi. Da ya dawo ma labarin da yake bani ma ba mai daɗi ba ne. Ya ce wallahi yana kwance komai sai an mishi.
Inna lillahi.
A lokacin ya ce wallahi komai sai an masa, kawai in an ce komai ana nufin komai, komai sai an masa. Yana kwance, eh. Maganin ma ya ƙi yiwuwa a can, aka dawo da shi garin su mahaifarsa. Nan ma satin sa 2 da dawowa sai Allah ya masa rasuwa. Da Allah ya masa rasuwa lokacin nan da yamma haka, ina ma makwabtan mu haka muna hira, sai aka kanin sa ya kira ni.
Kuma tun a lokacin bai sake ki ba.
Bai sake ni ba. Kawai dai in zaman gida ne ishe ni, akwai ta makwabtan mu da nake shiga gidanta, kamar dai ta zume min, kamar dai haka dai abokiyar shawara ce, ita ma ba babba bace sosai. Haka dai muna dan hira ka, sai ta ce, sai kanin sai ya kira ni, sai ke cewa maman wane? Na ce na'am. Wallahi baban wane ne yanzu yanzu Allah ya masa rasuwa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai na tashi na goye ɗana sai na shiga gida. Ina shiga gida kawai sai na samu umman mu, sai nake gaya mata, sai ta ce to Allah ya ji kan musulmi. Na shiga ɗaki, ai bai sake ni ba, da kaina na kunce kitso na, na mai da kitso huɗu. Umman mu ta ce kawai ki shirin ta kaba, tunda shi bai ce ya sake ki. Na kunce kaina lokacin da magariba ne, da kaina ina zauna a ɗaki na tsaga kaina na kitso huɗu a kaina, na daina fita.
Kaka ba dai tunda dai ba ga
Wallahi a lokacin ni da aka ce min ya rasu ban ji komai a raina ba, sai da na ɗauko, sai da na sauke ɗana daga bayana na kalle shi, na ce bai san daɗin mahaifi ba.
Ki haƙuri.
A lokacin yaron bai fi wata 5 da wani abu, bai cika wata 6 ba. Mahaifinsa ya rasu. Washe gari muka shirya muka tafi can garin nasu. Da babanmu da ummanmu da wannan yayar tawa, muka je muka yi musu gaisuwa. Muka da har suka ce ma in zauna a nan in yi takaba. Na ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu in zauna ba, tunda ita ma tana garin da ita ta zo suka yi jinyarsa. Ita ce ta yi jinyarsa bayan an kai shi wannan garin yar tasa, an da shi garin su, sai ta bi shi garin nasu. Ta zauna ta yi jinyarsa a nan. To shikenan kawai muka je muka dawo, ina cikin takaba haka wajen watan mu 2 ma haka da rasuwar, sai ga kaninsa ya zo. To ita kuma lokacin ita ma sati ɗaya ta yi a garin nasu, sai ta koma can garin. To da ta je ta garin, duk abubuwan da ta sani a gidan wanda zai bata kuɗi duk ta ciccire su ta siyar, kama daga kan fanka irin ta sama ta cikin ɗaki, da irin lokokin nan na kicin, durowoyi na kicin duk ta ɓaɓɓalle su, komai, janareto, akwai babban janareto dama ya tafi da, ta tafi mishi da kayan haka na jinya can, da fankoki haka da janareto, har da ma karamar TV ta tafi da shi.
Oh.
To komai ta kwashe dai ta siyar a cikin gidan nan, komai ta kwashe ta siyar, duk abin da ta san zai bata kuɗi ta kwashe ta siyar, wai ita ce mai 'ya'ya. Muna cikin takaban nan sai aka ce an sai da mota. Wani wannan direban nasa sai ya kira ni ke cewa wance kin san an sai da motar wani ko? Na ce wallahi ban sani ba. Sai yake cewa to gashi an sai da mota, amma kuma shi abin da matarsa ta ce ana bin sa ƙananan basussuka, gashi nan kuɗi duk sun tafi, abin da ya rage a cikin wannan ƙananan basussukan a kuɗin mota bai wuce 30,000 ba.
To.
Sai na ce a kuɗin mota? Ya ce min eh. Na ce to shi kenan. Sai ya ce amma gashi nan wannan yayar tasa hajiya kin gane ta? Na ce ita ce a baki 10,000 ki sai sabulu a wannan kuɗi. Ita ma kuma an bata 10,000 abokiyar zaman nata. To sauran 10,000 kuma dama an ce akwai wani sauran bashi a makarantar yara an je an biya. Sai na ce mai to shikenan. Da baban mu ya da sai na same shi nake mishi wannan magana haka, raina a ɓace. Na ce ya za a ce mutum ya rasu a ce wani har a fara sai da kayan shi ba a tara waɗanda suke da haƙƙi a kai ba.
Shi ne ai.
Sai baban mu ya ce ki ya haƙuri, duk abin da ya faru zai wuce, ki ya haƙuri kawai. Na ce to shikenan. Sai aka turo min wannan 10,000. Na shiru na bar maganan. To haka dai muna ci gaba da zama dai haka a cikin gida. Wani lokacin in baban mu zai fita zai ɗauki haka 200, 300, wani lokacin ina da shi 500 ma zai bani, har abu dai ta kai ta kawo. Sai nake cewa gara dai a kwaso min kayana, tunda ina ɗinki a nan kuma an san ina yi, gara kawai in riƙe sana'a ta da muhimmanci.
Ci gaba da sana'a.
Aka je aka ɗauko min kayana. Wannan yaya ta wata sa aka turo min kayana haka a babban mota, sauran kayan na je na ɗebo su, na zo na ci gaba da ɗinki na, tunda ina cikin gida ina zaune ne, tunda ta kaba nake ba ni fita nake yi ba, za a zo a same ni zan yi abina a cikin gida. Na zo na ci gaba da sana'ata har Allah ya sa muka fita ta kaba. To bayan mun fita daga takaban abu sai ya zo shi da kayansa, kaninsa ya ɗebo haka suturinsa da yawa. Sai ya zo shi sai ya ce min wai ga kaya.
An ɗebo siyarwa za a yi. Sai na ce ai ba a sai da sutura, a zauna kawai a ƙirga yaransa, duk wanda yake da haƙƙi kowa a bashi haƙƙinsa, a raba kaya, ba siyarwa ake yi ba. Sai suka ce wai ai an shawarta siyarwa za a yi. Ashe wannan kaya kawai dai sun yi su ne isu isu yan uwan nasa mazan suka ɗebo kaya suka je suka kasafta su a can. To shine fa bayan nan sai na ji an kuma cewa wai ta saka haya a wannan gida, ta koma can gidan yatta, ita ma ta tashi ta koma gidan yatta, ta saka haya a wannan gida, an bata kuɗi, an bata kuɗi. Har to lokacin da aka bata kuɗin na farko, shi wannan mai yi mana wanki shi ya kira ni, sai yake gaya min kin ji kin ji abin da yake faruwa. Nan ma na samu baban mu ya ce shi fa kawai yanda ka san dai kamar dai an hana mu magana ne akan al'amarin, ni in na yunkuro sai a danne ni, sai a ce kar na yi magana kawai in yi haƙuri. Sai na ce ya za ta sa haya a gida? Na ce banda ni ai yana da wasu 'ya'ya guda biyu a can garin su, mata masu aure, aure aure ne ma da su kuma su tunda kin ga ai su sun tunda a a gurin 'ya'yansa ne na cikin ba 'ya'yanta ba ne ba.
'Ya'yan na Amma ba Na wata mata.
Eh, na wata mata ne haka. Sai ta ce baban ya ce kawai dai in yi haƙuri in bar maganan nan. Aka zo aka shekara ɗaya, aka shekara biyu, aka shekara uku, duk ana sa hayan nan ba a yi magana ba. In zan yi magana sai a ce na yi haƙuri. Haka wani lokacin ma in ta faɗa in ta faɗa har ma ransu ya ɓaci iyayena, tunda an ce in yi haƙuri in yi haƙuri mana, har ma babanmu ma har wani lokacin ma yi fushi da ni, baya so ina ta da magana. To ana nan ana nan dai sai Allah ya sa Allah ya ɗora min dai juriya akan maganan gaba ɗaya. Sai na bar maganan ma, na bar tunawa, na shiga kawai lamarin rayuwata, na koma kamar ma komai bai faru ba. Eh, na manta da komai. Ko maganan ta aka kawo min haka sai in kawai dai sai dai in ji in ce ba komai, ko ai duk wanda ya ci haƙƙin maraya sai Ubangiji ya tambaye shi. Kawai dai in ke bagarar da maganan. To ana nan ana nan har Allah ya sa na manta da komai, sai muka samu matsala haka a gida. Kin san zaman gida kuma yanda yake. Daman in aka ce kaya aure ka koma gida din, tunda gidanmu ina da ƙanne sosai, kuma ni ce kusan babba a cikin gida. To akwai lokacin da umma ma haka ba ta nan, to akwai wani ƙani na da muka samu matsala da shi haka, na gyara kicin, sai ya je shi ya ɗibi ruwa haka a rijiya, guga guda irin ƙaramin botikin fenti haka, sai ya je tuntsirar da shi a cikin kicin, sai na dake shi. Da na dake shi sai haka dai ta mun irin dai kai ta zagin babba ɗin nan, irin dai abu dai na rashin kyau. Yake cewa shi Allah ya isan shi kaza kaza kaza, da ta zagi na. Da wannan duka da ne mishi, dama na yi niyya kin ga ai da zan ƙara mishi. To sai da umman mu ta dawo sai yake gaya mata irin daga ta dawo ɗin nan sai ya ce umma an mun kaza an mun kaza an mun kaza, kin ga ko zama ba ta bi dole ne ta hasala. Sai ranta ya ɓaci, ita ma sai ta kama mun faɗa, sai ta ce in dai na ƙara dukan shi ko bata yafe ba in ba ta nan. To tun daga ranar har kawo yau ban ƙara dukan ɗan nan ba. To ni kuma wannan abin sai ya sa na yi fushi. Sai na yi fushi, na daina ma sauraron kwata-kwata ma yaran gidan sai suka na daina ma shiga sabgoginsu da za mu samu matsala da su haka, sai na ci gaba kawai da rayuwa. Eh, hanna da ke su ma har su bata min ran da raina zai ɓaci. Haka dai muka ci gaba da rayuwa. To ita ma a lokacin sai ranta ya ɓaci wannan ɗaukewar da na yi, na daina kula kowa haka a cikin gidan, na ci gaba da rayuwa ta. Ita ma sai ta fushi haka, sai ta ɗauke wuta, ta daina magana da ni haka, ta daina hira da ni, ta daina komai dai abubuwan ta dai. Sai dai tsakanina da ita gari ya waye, umma ina kwana, ta ce lafiya. In zan yi wanke wanke a bani kuɗin kilin da kaina zan je siyo. Na daina ma aiken su, na daina sabgogina da su kawai. Kuma ni ramin gaskiya haka nake, in dai na san ina da gaskiya kan al'amari, to zan musamman idan ka ce zaka yi min ko Allah isa ko kuma ka ce baka yafe ba, to zan janye jikina da kai. Kawai sai na janye jikina da yaran gabaki ɗaya. Tsakanina da ita sai dai gaisuwa, sai dai a bani kaza da ke tana sai da haka kayan ɗinki a cikin gida. To a gurin ta ma zan je in ce a bani kayan ɗinki, in cike mata kuɗin ta ta bani kaya. Wani lokacin in abin da bata da shi ne ma in fita da kaina, ba zan dai aike su ba dai, na fita dai hudda duk abin da zai haɗa ni da su sai na ɗauke. To haka wallahi sai da muka zauna tsawon fiye da shekara a haka. Eh wallahi. Don a lokacin ma akan wannan ɗan har babanmu sai da ya dake ni. Da ɗana a gabana sai da babanmu ya dake ni akan wannan. To kin ga irin wannan zaman na gida ɗin nan, to shine tashin hankalin mace. In dai aka ce ta yi aure ta fita, shine babban ƙalubale da za ta fara tararwa a rayuwa, musamman in gidan gidan yawa ne, gidan yara ne. To ana nan ana nan sai muka haɗu shi kuma da wannan shi kuma na ukun.
To kafin ku haɗu musamman wata cakwakiya kuka yi, lokaci ya harba mana, dole mu dakata. Ma sauraro mu tara shiri na gaba.